Matakin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta fara ɗauka a ƙarshen mako dangane da tabbatar da duk wani mai mota a faɗin ƙasar dole ne ya yi wa abin hawansa inshora, wato third party insurance, yana ci gaba da jawo cece kuce a ƙasar. Wasu 'yan ƙasar sun ringa sukar wannan mataki wanda rundunar 'yan sandan ƙasar ta fara ɗauka na kama ababen hawan da ba a yi musu inshora ba daga ranar Asabar 1 ga watan Fabrairu. Ko da yake a wata sanarwa da babban jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ƙasar, ACP Olumuyiwa Adejobi, ya fitar, ya ce rundunar 'yan sandan ƙasar ba ita ce take bayar da takardar inshoran ababen hawa ba. Sannan sanarwar ta gargaɗi mutanen da ke yada wasu bayanai marasa tushe kan cewa rundunar za ta yi amfani da damar ne wajen tara makudan kuɗaɗe. Sanarwar ta ce kamfanonin da ke yi wa ababen hawa inshora ne suke da alhakin baiwa ababen hawa inshora a ƙasar, amma ba rundunar ba. Sai dai ACP Olumuyiwa ya ce aikin rundunar shine tabbatar da cewa kowane abin hawa da ke faɗin ƙasar an yi masa inshora da ake kira third party insurance, wanda kuma jami'an 'yan sanda na ƙasar sun fara fita sintirin kama waɗanda ba su yi shaidar inshora ba don tabbatar da kiyaye haɗura da kuma kare waɗanda haɗari ya ritsa da su. Idan za a tuna, a ƙarshen watan Janairu ne rundunar ta fitar da sanarwa inda ta ce babban sifetar janar ɗin 'yan sanda na ƙasar ya umarci dukkan kwamishinonin 'yan sandan ƙasar da su tabbatar da cewa masu motoci sun yi wa ababen hawansu inshora, idan ba haka ba za a yi musu hukunci, ciki har da cinsa tara. To tambayar anan ita ce, shin mecece third party insurance? Third party insurance ita ce insurance da ake wa ababen hawa wanda idan kana tuƙi sai ka buga wata mota, to za a yi amfani da third party insurance ɗin da ka biya wajen gyara motar da ka buga, kamar yadda wani jami'in hukumar da ke kula da ababen hawa VIO, Awal Musa, ya shaida wa TRT Africa Hausa. Kamfanin da ka yi third party insurance ɗinka ne zai gyara motar da kai wa barna idan aka yi haɗari. Sannan jami'in ya ce bayan third party insurance akwai kuma comprehensive insurance, wanda ita tafi tsada kuma da ita ake yin amfani wajen gyara motarka idan kai ma motarka ta lalace bayan ka yi haɗari da wata mota. Duk da akwai masu sukar wannan yunkuri na hukumar 'yan sandan cewa ba sabon abu ba ne, kuma akwai hukumomi kamar na VIO da Federal Road Safety Corps da ke da halakin kula da harkokin sufuri da masu amfani da tituna. Sai dai jami'in VIO da muka tuntuɓa ya tabbatar mana da cewa tabbas aikinsu ne kula da takardun mota irin su inshora da sahihancin motocin da ke hawa tituna. Amma ita kuma hukumar 'yan sandan Najeriya uwa ce a harkokin kula da bin doka hatta akan tituna. Wannan na nufin cewa dukkan jami'an za su saka ido sosai kan direbobi da masu motoci don ganin dokar ta samu tsayuwa a faɗin ƙasar.